Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A karatunmu na littafin Jawahirul Ma'ani, idan ba a manta ba, muna karatu ne a ƙarƙashin alfaslu Thani fi siratihi saniyya wa jumalin min akhlaqihi sunniyya, inda a wancan mako mun tsaya a daidai inda ya ce hadha haluhu radiyallahu anhu al'ana. Da haka Shehu Harazimi ya ci gaba da cewa wa yahfazu jawarihahu mimma naha Allahu anhu. Shehu Tijjani yana kare gabansa daga abin da Allah ya yi hani. Fa yu'ridu anil lagwi wa ma la yanbaghi, yana kauda kai gaburan yasasshen zance da abin da bai kamata ba. A wata nusukar wa ma la ya'ani. Wa yasunu anhu lisanahu, kuma Shehu Tijjani yana kame harshensa gaburan lagau yashashen zance wa ma la ya'ani da abin da bai shafe shi ba. Wala yasma'ul batila, Shehu Tijjani baya jin barna kamar yadda Shehu Harazimi ya faɗa. Yace wala yaqdiru ahadun ay yadhkurahu bi mahdarihi, kuma wani ma bai isa ba yayi maganar banza a gaban Shehu Tijjani. Wa inna daqa ahadun biman hiyin, in wani ya furta wata maganar da bata dace ba, raddahu lissawabi, Shehu Tijjani yana yin martani ya maida mutum zuwa ga daidai. Ashe kenan kaga in a ce 'yan Tijjaniya za su yi ɗabi'a irin ta Shehu Tijjani, to duk wanda ya ba daidai ba a cikin su raddi ya kamata su yi masa, kamar yadda haka aka ce Shehu Tijjani yana yi. Sai ce la mahalata ka'inan ma kana, ba makawa ko ma waye mutum haka yake masa. La ya tasahalu fi zalika, baya sakaci da haka. Yuhadhdhiru min al-ghibati gayat at-tahdhiri, yana tsawatarwa ga biran gulma da annamimanci da cin naman mutane matuƙar tsawatarwa. Wa yunaffiru anha, kuma yana kore mutane ga biran haka kullat tamfiri, dukkan korewa. Wa yadhkuru ma warada fi zalika min ayatin aw hadithin, kuma duk lokacin da ya hana sai ya ambaci aya ko hadisi da ta yi hani ga biran hakan. Wa yutnibu fi zalika, kuma yana tsawaitawa game da haka, mubalagatan fit nakiri, dan kaiwa maƙura fin nakiri wajen hani. Wa yataharras sidqa, kuma yana kirdadan gaskiya, radiyallahu anhu fi hadithihi, a cikin labarinsa. Wa yahuddu alaihi, kuma yana zaburarwa akan ayi gaskiya. Wa ala taharrihi, kuma yana zaburarwa akan a kintaci gaskiya. Wa yasurruhu man sadaqahu, kuma fi hadisihi, duk wanda ya masa gaskiya cikin zance yana faranta masa rai. Wa yasu'uhu man yakdhibu alaihi, kuma duk wanda ya masa ƙarya to yana bakanta masa rai. Wa yu'jibuhu sadiqu, kuma mai gaskiya yana burge shi. A wata nusukar as-saduqu, wa yu'jibuhu as-saduqu fi fi'lihi alladhi yuzhiru, cikin duk aikinsa da yake yi a bayyane. Kullama min sha'anihi ay yaf'alahu, cikin duk abin da yana daga cikin sha'aninsa aiwatar da shi, walau kana qabihan, ko da abu ne mara kyau. Ma'ana mutum ko abu mara kyau yayi, in iya gaskiyarsa kenan, to wannan gaskiyar takan burge Shehu Tijjani. Wa yastahsinuhu, kuma yakan kyautata abu idan an yi shi bisa ga gaskiya. Wa yahza indahu saduqul lisani gayatal hudwati, kuma mai gaskiyar magana yakan samu rabo a wajen Shehu Tijjani maƙurar rabo. To yau abin mamaki, kamar yadda za mu gani yadda ƙarerai suka yi yawa a cikin tafiyar Tijjaniya, amma kuma ga abin da ake faɗa na halayyar Shehun Tijjaniya, kamar yadda insha Allahu za mu gani a cikin wasu clip da za mu sa su a nan gaba don su zame mana hujja. Shehu Harazimi ya ci gaba da cewa wala yuhibbul ikthara min al-halif billahi. Shehu Tijjani baya son a rinka yawan rantsuwa da Allah. Makhafatal wuqu'i fil hinfi, dan gudun kada mutum zobiya ta kama shi, ma'ana kafara ta haushi. Wa yaqulu, kuma wai Shehu Tijjani yana cewa yambagi lil insani, ya kamata ga mutum ayyu awwida nafsahu, ya sabarwa da kansa inda iradatil halifi, In ma yana son yayi rantsuwar, to ya saba da cewa qaulahu insha Allah, ko ya rantse to ya haɗa da yin istisna'i cewa insha Allah. Makafata ay yaqida al-yamina fala yubarra'u, dan tsoron kada ya ƙulla rantsuwa kuma ya zamo bai kuɓuta ba ko ba a kuɓutar da shi ba. Aw ya hanatha fala yukaffiru, ko ya zama ya zoɓe, ma'ana abin da ya rantse ɗin dan shi bai yi shi ba. To kaga a nan in ya ce insha Allah fala yukaffiru, ba sai kafara ba, kafara ba ta haushi ba saboda istisna'i to gaciya. Wa yaghuddu tarfahu radiyallahu anhu, wai Shehu Tijjani yana rintsa ganinsa. Fala tarahu zahiban fi dariqi illa naziran mawdi'a mamarrihi, ba za ka taɓa ganinsa yana tafiya a hanya ba face kansa ƙasa yana kallon inda ƙafarsa za ta taka. Wala yaltafitu, kuma wai baya waiwaye. To kalmar wala yaltafitu nan kaga ana so a kwatanta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ce Annabi baya waiwaye, to shi ma Shehu Tijjani baya waiwaye. To abin tambaya shine, shin yin waiwaye aibi ne? Yin waiwaye ba aibi ba ne. Sahabbai suna waiwaye, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da yawa suna waiwaye. To da haka yin waiwaye ba zai zama aibi ba, kuma rashin yin waiwayen ba zai zama wata kamala ba. Domin inda kamala ce, to sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka cire manzo Allah ba wanda ya kai su kamala cikin addinin musulunci, to amma suna yi. Zalika da abuhu, Shehu Harazim ya ce wannan dai shine ta'adarsa, wa adatuhu kuma shine al'adarsa. Fa idza jalasa ma'an nasi, idan Shehu Tijjani ya zauna tare da mutane, kana al-ghaliba alaihi taghafulu an ahwalihim, abin da yafi yawa na ɗabi'arsa shine baya sa wa mutane ido, ba ruwansa da su. Yu'addibu bidhalika kulla man hadara ladaihi, yana ladabtarwa ta hanyar haka ga duk wanda ya halarto gabansa. Wala yuhibbul ikthara min mulaqatin nasi, Shehu Tijjani baya son yawan haɗuwa da mutane. Walal khawda ma'ahum ala ma hum fihi, kuma baya son kutsawa tare da su cikin abin da suke yi. Ala ma hum fihi, cikin abin da suke. A wata nuskar fi ma hum fihi a madadin ala ma hum fihi. Wa idza laqiyahu ahadun, kuma idan wani ya gamu da Shehu Tijjani min ashabihi, daga cikin almajiransa, lam yazidhu ala salami, baya ƙara masa sama da sallama. Wala yaqdiru wahidun minhum ay yuqabbila yadahu, kuma ba wani daga cikin mutane da yake iya sumbatar hannun Shehu Tijjani. Hamlan lahum ala adami takallufi, domin baya so ya ɗora su akan abu mai wahala. Ashe kenan shehunnai da ake kama hannunsu ana sumbanta sun saɓawa abin da Shehu Tijjani yake a kai. Shi yana ƙin ai masa haka saboda kai ya tsananta wa mutane, to kenan yin hakan ya zama tsananta wa mutane ne. Wa mailan bihim ila al-adabil batini, kuma Shehu Tijjani yana yin haka ne dan ya karkatar da mutane zuwa ga ladabi na ɓoye, wa huwa al-adabul haqiqi, wanda shi ladabi na zuci shine ladabi na gaske. Ba ka girma mutum a zahiri ba amma zuciyarka ta zama ba ta jin girmansa. A'a, ka girmama shi a zuci ko da a zahiri baka nuna masa girmamawa ba. Sai ce khilafa ma'ata da hunnasu, saɓanin abin da sauran mutane suka saba, min ta'akidi taqbili yadi kulli man yu'azzimunahu, na ƙarfafa sumbantar hannun duk wanda suke girmamawa. Shehu Harazim ya ce haza sha'anuhu radiyallahu anhu, wannan shine sha'anin Shehu Tijjani, ma'a man ya'rifuhu, tare da duk wanda ya san shi, wa khalatahu, yayi hulɗa da shi, illa man galaba alaihi, sai dai fa wanda ya fi ƙarfinsa ya rinjaye shi, aw kana za ghaflatin la ya'rifu tasannu'an wala isti'malan, aw kana ko ya kasance za ghaflatin marabkani, la ya'rifu wanda bai sani ba, tasannu'an yayi hakan dan ganin ido, wala isti'malan kuma yayi hakan ba dan an sa shi ba. Wa ammal ajnabiyuna, amma waɗanda suke manisanta, fa innahu, to shi Shehu Tijjani yusamihuhum, yana sassauta musu, wa ya'dhiruhum, yana musu uzuri, In sun zo yi masa irin waɗannan abubuwa, makhafata ay yukassira qulubahum, dan jin tsoron kada ya karya zukatansu. Fala yamuru fi dariqin, Shehu Tijjani baya tafiya a wata hanya illa a kabban nasu alaihi, face sai mutane sun cicciɗo sun zo sun kewaye shi. Yusallimuna alaihi, su ne masa sallama, bi taqbili atrafihi, suna sumbantar hannayensa. Wa rubbama yazdahimuna alaihi, kai wani lokaci ma sukan masa cincirundo da turmutsutsu da turereniya. Wa zalika lima yufaji'uhum, abin da yasa ku haka saboda abin da yake afko musu ne min jalalatihi, na girmansa, wa mahabatihi, da kwarjininsa. A wata nuskar wahaibatihi. Wa yasri ila qulubihim, kuma yake saɗaɗawa zuwa ga zukatansu, mimma alqallahu alaihi, na daga abin da Allah ya jefa masa, min mahabbatihi, na ƙaunarsa. Ma'ana kaga a nan irin abin da Allah ya wa Annabi Musa, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Kama warada fil hadisi, kama yadda ya zo a hadisi, anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki, idza ahabba abdan, in yana son bawa, nada Jibrila, sai ya kira Jibrilu, faƙala, ya ce da shi, inni uhibbu fulanan, ina son wane, fa ahibbahu, kaso shi. Fa yuhibbuhu Jibrilu, sai Jibrilu ya so mutum. Thumma yunadi fis sama'i, shi ma ya kira a sama, fa yaqulu, ya ce, inna Allah ahabba fulanan fa ahibbuhu, Allah yana son wane, kuma 'yan sama ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai 'yan sama su so mutum. Thumma yudau lahu alqabulu fil ardi, to sannan sai a saukowa da mutum ƙauna da karɓuwa a wajen mutanen ƙwarai a duniya. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. To amma wannan malamai suka ce ana auna shi da nagartan mutum da dacewarsa da nassin Qur'ani da hadisai ingatattu. Domin in dai duk wanda ake so a duniya yana nufin Allah yana son sa a sama kenan, to ai ba wanda ya kai ma shedanu masoya a yau, ba wanda ya kai Iblis da jama'arsa masoya, 'yan rawa, 'yan ƙwallo da sauransu yau sun fi farin jini sama da malaman addini. To da haka malamai suka ce ba wai ita soyayya ce kaɗai da taruwan mutane a gabanka ake aunawa ba, a'a, sai an auna halayyarka da abin da shari'a ta ce. Idan an ga mai biyayya ne ga Allah gwargwadon iko, to wannan soyayyar ta Allah ce, kuma za ka ga masu yin ta su ma mutanen Allah ne. To wannan shine, ana nuna min lokaci yayi, shi ma a karatunmu na Jawahirul Ma'ani a nan za mu ja mu dakata, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya.